Suna shiga asibitin da gaggawa aka shige da Nawwara emergency room don ba ta agajin gaggawa, tana cikin tsaka mai wuya, mutuwa ko rayuwa. Su Umma suna wajen room ɗin tsaitsaye suna jiran fitowar doctor, duk hankalinsu a tashe yake. Yini guda likitocin suna kan Nawwara amma har yanzu ba ta farfaɗo ba. Su kansu likitocin sun tsorata da hakan, duk jikinsu ya yi sanyi. Sun rasa ta inda za su fara yi wa wannan family ɗin bayanin halin da Nawwara take ciki. Daga ƙarshe dai babban likitan ya nemi Abba da Abdul-Jabbar sai Abdulkarim, don iya maza zai iya daurewa ya faɗa musu halin da Nawwara take ciki. Bayan sun zauna cikin sanyin jiki ya ce, "A gaskiya mun yi duk iya ƙoƙarinmu don ganin ta farfaɗo amma hakan ya gagara. Zuwa gobe har in dai ba ta farfaɗo ba to sai dai ku fitar da ita ƙasar waje. Domin tana cikin hatsari don za ta iya rasa ranta a koda yaushe, duk da rayuwa da mutuwa a hannun Allah suke." Kafin doctor ya rufe bakin shi Abdul-Jabbar ya cakumo wuyan rigar shi cikin tsananin tashin hankali da ɓacin rai, cikin ɗaga murya ya ce, "Ƙarya kake, ba za ta mutu ba. Shi ne don wulaƙanci kana ganin yadda muka yini a nan ana abu ɗaya maimakon ka faɗa mana ba za ka iya komai ba kana wahalar da mu kawai." Nan ya ci gaba da masifa, doctor kuwa gaba ɗaya idon shi ya firfito saboda shaƙar da Abdul-Jabbar ya yi mishi. Da ƙyar yake fitar da numfashi, jikin shi sai rawar shoki yake saboda tsabar tsorata. Abba ne da Abdulkarim suka ƙwaci doctor da ƙyar daga hannun Abdul-Jabbar, a zuciye ya fice daga ofis ɗin. Tari doctor ɗin yake, Abdulkarim ne ya ba shi ruwa ya sha sannan tarin ya lafa, sai sannu suke mishi, cikin murmushi yake cewa, "It is okay, don't worry yallaɓai." Ya faɗa yana shafa wuyan shi tare da ɗan jujjuya shi, su Abba kuma suka ƙara yi mishi sannu, sannan Abba ya ce, "To mene mafita doctor, sannan wace ƙasa ya kamata mu kai ta?" Sai da ya sa hankicif ya goge gumin fuskar shi zuwa wuyan shi sannan ya ce, "Mafita sai dai na ce kawai ku fitar da ita waje saboda sun fi mu ƙwararrun kayan aiki a can. Ku zaɓi London, suna da ƙwararrun ma'aikata a can sosai, kuma da akwai wani friend ɗina doctor a can. Zan haɗa ku da shi, insha Allah za a dace, ku kwantar da hankalinku, Allah ya ba ta lafiya." "Amin doctor, mun gode." Suka bar ofis ɗin suka dawo wajen su Umma, bayani suka yi musu tare da kwantar musu da hankali sannan suka fita don neman biza zuwa London. A korido ɗin wajen asibitin suka haɗu da Abdul-Jabbar yana faman safa da marwa. Ko inda yake Abba bai kalla ba ya shige mota, har Abdulkarim zai tafi wajen Abba ya watsa mishi harara, haka ya haƙura ya shiga motar ya ja su. Abin da Abba ya yi mishi ya yi masifar daɗa ɓata mishi rai, ya ja wani matsiyacin tsaki ya ce, "To wai ina ruwana da ita ne ma da zan damu? Ita yarinyar da ta yaudare ni ta ci amanata ai bai kamata na nuna jin tausayina a kanta ba." Tsaki ya ƙara ja ya nufi wajen motar shi, direct gidan shi ya nufa ranshi a ɓace. To an yi sa'a Jidda tana gida, fitowarta daga toilet kenan. Ai kuwa kai tsaye ya nufi inda take, cikin tsoro take ja da baya tana cewa, "Soja na, ya aka yi ne, lafiya kake?" Hannu ya sa ya fisgo ta jikin shi yana mata wani irin kallo da jajayen idanun shi. Bai tsaya ɓata lokaci ba ya fara binta da zazzafan romance. Cikin salo na ƙwarewa yake hargitsa tunanin Jidda, dole kuwa ta ba da kai bori ya hau don ba ta da yanda za ta yi. A ɓangaren su Abba sun yi nasarar samun biza zuwa London. Umma da Ammi da Abba da Abdulkarim sai Nawwara da twins Na'im da Amir, don haka a cikin wannan dare sun gama haɗa komai wanda za a buƙata, likitan ya haɗa su da daktan da za su je gunsa. Ƙarfe 9 na safe jirgin su Nawwara ya ɗaga zuwa London. Ai kuwa cikin ikon Allah suka sauka a London lafiya. Fa'iza an sha kuka sosai, da ƙyar ta cika Nawwara. Abba ya yi mata alƙawarin in dai ta farfaɗo zai dawo Najeriya. Zai sa a sama mata biza ta taho ita ma, hakan ya ɗan sanyaya zuciyarta. Alhamdulillah sun sauka ƙasar London lafiya, ambulance ɗin hospital ce ta zo ta ɗauki Nawwara yayin da doctor ɗin nan Bahaushe ɗan Najeriya, sunan shi Dr. Muhammad Abdullah. Matashin saurayi ne haɗaɗɗen gaye wanda ilimin addini da na boko suka ratsa shi. Shi ne ya saka su Abba a motar shi zuwa gidan shi don ya ƙi yarda su sauka a hotel a matsayinsu na 'yan Najeriya tushen da ya fito. Kuma 'yan garin Kano wanda haifaffen can ne, mahaifan shi suna zaune a unguwar Jambulo. Su Abba sun ji daɗin irin wannan karamcin na Dr. Muhammad Abdullah. Girmama su yake sosai a matsayinsu na manya, ya wadata su da duk wani abin da za su buƙata sannan ya tafi asibiti.
Nan ya shiga room ɗin aka kwantar da Nawwara da shi da wani baturen doctor suka shiga gudanar da binciken Nawwara. To alhamdulillah, cikin kwana 2 da zuwansu London Nawwara ta farfaɗo har tana gane waɗanda suke kanta. Sai da ta yi wani mugun fari ta rame sosai, da haka sauƙi yake samuwa. A hankali sati ɗaya Abba ya koma Najeriya, sannan Fa'iza ta taho cike da ɗokin ganin Nawwara. A cikin kwanakin nan 8 da zuwansu London, Nawwara da Dr. Muhammad Abdullahi sun yi wata irin matuƙar shaƙuwa da junansu. Haka zai zauna ya ɓata lokacin shi yana ba ta labarai masu daɗin gaske na ban dariya. Haka take yin dariya cike da tarin farin ciki ganin jininsu ya haɗu da Na'im da Amir, yana bala'in ƙaunarsu sosai. Sai ya ɗauke su ya fita da su wajen shaƙatawa, su ma twins ɗin sun saba da shi sosai. Babu wanda ya san Abdul Jabbar ya zo London don jin shi ya yi ba zai iya zama har su dawo Naija ba. Bai ga Nawwara ba shi ne ya taho har asibitin, yana da adires ɗin shi. Don haka kai tsaye asibitin ya nufa har room ɗin da aka kwantar da Nawwara, har zai shiga ɗakin ya ji sautin dariyarta. Don haka ya fasa shiga ya leƙa ta windo, abin da ya gani ba ƙaramin gigita shi ya yi ba. Nawwara ya gani zaune a kan bed ɗin asibitin, Dr. Muhammad Abdullah kuma yana zaune a kan kujera dab da ita yana fuskantar ta. Ya zuba mata ido yana ba ta labarai masu daɗi, ita kuma tana 'yar dariya cike da sha'awa. Hannunta riƙe da kwaf ɗin tea tana kurɓa. A hankali garin dariya sai da tea ɗin ya zuba a hannunta kaɗan. 'Yar ƙara ta saki, da sauri ya karɓe kwaf ɗin ya ajiye, sannan ya riƙe mata hannu yana duba mata. Wani irin zugi suka ji lokaci ɗaya. Da sauri ta zame hannunta, duk sun ruɗe, sai sannu yake mata, a ɗan kunyace take amsawa. Zan so ku ga yadda fuskar Abdul Jabbar ta koma, lokaci ɗaya jikin shi ya fara rawa saboda tsabar kishi. Tabbas yau ya yarda da abin da Nawwara ta aikata ba sharri ba ne, halinta ne. Don haka dole ya ɗauki mataki, ba zai iya sake zaman rayuwa da ita ba, ya haƙura da ita har abada. A matuƙar fusace ya fito daga asibitin a ranar ya juya zuwa Najeriya har ya sauka daga jirgi. Jikin shi yana tsuma saboda tsabar kishi, yana saukowa daga jirgin ya kunna wayar shi. Message ya fara turawa da Nawwara ya ce, "I hate you, I hate you, I really hate you, Nawwara." Tana zaune ita ɗaya, Dr. Muhammad Abdullahi ya fita zuwa duba patient. Ta ji shigowar message, dubawa ta yi ta ga namba ɗin Abdul Jabbar ne. Gabanta ne ya faɗi, da sauri ta buɗe ta karanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un abin da Nawwara ta iya faɗi. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo a fuskarta, amma sai ta rubuta mishi reply da cewa, "Thank you so much, Abban Na'im da Amir." Ta tura mishi tare da kwanciya. Ta dafe ƙirjinta da yake bugawa da ƙarfin gaske, hawaye ne kawai suke zuba a idonta. Lokacin da ya duba message ɗin Nawwara ya karanta ba ƙaramin sake harzuƙa shi ya yi ba. Sai kawai ya bi sharrin zuciya da huɗubar shaiɗan, hannun shi ya fara rubuta, "Na rabu da ke har abada Nawwara, na sake ki saki ɗaya, ki je ki yi rayuwar da kike so. Na yi da na sanin zaɓar ki a matsayin masoyiyata, uwar 'ya'yana. I hate you." Wasu hawaye ne masu zafi suka fito daga idanun shi. Ya ƙura wa rubutun ido kamar ya tura kamar kar ya tura, ba tare da sanin shi ba hannun shi ya taɓa sending. Message ɗin ya tafi. Can kuma kamar mintuna 3 ya dawo hayyacin shi, ya duba ya ga abin da ya rubuta, saboda tsabar kaɗuwa bai san lokacin da ya saki wata 'yar ƙara ba haɗe da ɗora hannunsa a kai. No Nawwara, ba nufina haka ba, ina son ki a kowane hali kika shiga. Wannan abin kuskure ne daga sharrin zuciya da huɗubar shaiɗan tare da kishinki ya sa ni rubuta hakan, ban shirya ba. Da ƙyar ya iya shiga mota ya ja sai gida, ya shiga part ɗin Jidda, zai shiga bedroom ɗinta kenan ya ji maganar da take da abin da ya ji tana cewa. Abin ba ƙaramin kiɗima shi ya yi da gigita shi ba. Cikin wani irin yanayi na fusata ya banko ƙofar bedroom ɗin nata.
Abin da ya ji lokacin da zai shiga ɗakin Jidda, waya take da Farida ƙawarta tana cewa, "Ni fa har yanzu burina bai cika ba tunda bai saki shegiyar yarinyar nan ba. Duk da sharrin da muka haɗa mata na tura wani ɗakinta a matsayin ɗan iskan da suke watsewa. Wallahi na ɗauka lokaci ɗaya zai danƙara mata saki har uku, ga shi har ta haifa mishi twins. Ina tsoron ya dawo da ita gidan nan, na tsani 'yar iskar yarinyar nan." Abin da ya ji kenan ya banko ƙofar ɗakin da ƙarfi, Jidda ta tsorata, a firgice ta miƙe tsaye. Ganin yadda ya koma lokaci ɗaya, Ita ba ta taɓa ganin shi a irin wannan yanayin ba, amma ta matse ta ce, "Soja na, zuwan yaushe?" Kafin ta ƙarasa faɗin yaushe ya kwashe ta da wani mugun mari. Kafin ta dawo hayyacinta ya sake ba ta wani, daga nan ya fara bol da ita da ƙafar shi. Tana ihun kuka tare da ba shi haƙuri, belt ɗin jikin shi ya cire ya fara tafka mata. Haka ya ta jibgarta son ran shi yana cewa, "Jidda, kin cuce ni, kin raba ni da Nawwara, daman sharri kika ƙulla mata, za ki yi bayani. Duk abin da kike min ban taɓa ɗaukar mataki ba a kanki, amma wannan karon zan ba ki mamaki wallahi." Sai da ya yi mata lilis, ko motsi ba ta iya yi balle kuka, sai faman ajiyar zuciya take saki. Tsugunawa ya yi daidai da kanta ya ce, "Na tsane ki Jidda, kin raba ni da sanyin idaniyata, muradin raina. Ki je ke ma na sake ki, ba zan iya zama da ke ba." Wani irin ihu ta saki duk da muryarta ba ta fita sosai. Bai kula ta ba ya janyo ta tun daga upstairs har zuwa ƙasa. Zuwa ya yi farfajiyar gidan ya watsa ta a bayan mota, sannan ya kirawo Joseph ya faɗa mishi ya kai Jidda gidansu. Sannan ya wuce cikin gida zuciyar shi kamar za ta tarwatse. Yana shiga cikin ɗakin shi ya fara jifa da komai na ɗakin yana fasa su. Tuni ɗakin ya yi kaca-kaca, duk ya yanke a hannun shi. Fuskar shi ta yi jawur da ita, hannun shi ya sa cikin lallausan gashin kanshi yana yamutsa shi, ya rasa inda zai sa kanshi ya ji daɗi. Bayan ya gama tarwatsa komai na ɗakin, a ƙasa gefen bed ya zube yana wani irin kuka. Idanunsa sun yi matuƙar ja, can kuma suka fara zubar da wasu zafafan hawaye. Suna sauka kan face ɗin shi. Allah sarki, Abdul ya bani tausayi sosai. Yanzu me zai ce wa Nawwara? Da wane idon zai kalle ta har ya ba ta haƙuri? Shi ya sa ake son mutum ya dinga bincike kafin ya aiwatar da abu. Kada ya zo daga baya yana da na sani. Wani zazzafan zazzaɓi ne ya rufe shi, tuni ya fara karkarwa, hannun shi ya miƙa ya ɗauko picture ɗin Nawwara, ta yi kyau sosai. Tana dariya a hoton mai ban sha'awa, duk dimple ɗinsu guda biyun sun fito. Bai san lokacin da ya saki wata 'yar ƙara ba irin wanda idan mutum ya shiga mugun damuwa. Rungume hoton ya yi a ƙirjin shi yana wani irin kuka kamar ba soja ba, ko don soyayya ba ruwanta da soja. Lokacin da Joseph ya yi fakin a ƙofar gidan su Jidda, da ƙyar ta iya fitowa ta shiga gidan, duk jikinta jina-jina tana wani irin kuka. Ita duk dukan nan da ya yi mata sam bai dame ta ba, sakin ne ya fi damunta. Zubewa ta yi a tsakar gidan nasu, da sauri Mami ta ƙaraso inda take, hankalinta ya matuƙar tashi, ta ɗago da ita. Cikin kiɗima da ganin yadda Jidda ta koma duk fuska ta kumbura ya sa ta ce, "Lafiya Jidda, me ya faru, waye ya yi miki haka?" Jidda ba bakin magana, dole haka ta haƙura ta haɗa ruwa mai ɗumi ta gasa mata jikinta, sannan ta ba ta paracetamol ta kora, sannan ta ce, "Yi min bayani Jidda, waye ya yi miki haka?" "Abdul ne." Nan take Mami ta haɗe rai sai da gaban Jidda ya faɗi ta ce, "Me ya haɗa ku? Ki faɗa mini gaskiya, ba na son ƙarya." Wai wai akan. Ta kasa ƙarasa hakan sabida tsoro, ba ta san irin abin da Mami za ta yi mata ba idan ta ji abin da ta aikata. Dole ta faɗi gaskiya ko don saboda tana son Mami ta roƙi Abdul ya mayar da ita, don ba za ta iya rayuwa babu shi ba. Jidda ta yi nadama sosai irin nadamar da ake so, ba za ta ƙara gigin aikata hakan ba. Za ta ƙara gigin aikata hakan ba, ta tuba. Tsawar da Mami ta daka wa Jidda shi ya katse mata tunanin da take. Harara ta watsa mata sannan ta ce, "Kin zaunar da ni, ke fa nake jira." Tsugunawa ta yi ƙasa ta riƙe ƙafafun Mami, cikin kuka ta fara roƙonta ta yafe mata, kuma wallahi ta tuba ba za ta ƙara ba. Nan ta kwashe komai ta faɗa wa Mami. Tun daga lokacin da Farida ta ba ta shawarar ta kai wani ɗakin Nawwara a matsayin suna aikata fasikanci don Abdul ya sake ta, haka ta kwashe har zuwa yau da Abdul ya yi mata dukan tsiya sai da ta faɗa. Ba ta rufe bakinta ba Mami ta dalla mata mari har sau biyu, sannan ta fashe da kuka tana cewa, "Ashe duk abin da kika aikata baya Jidda ba ki yi nadama ba, sai da kika kuma aikata wani abun, kin raba mata da mijinta saboda shegen kishinki. Wallahi Abdul ya yi min daidai, na so ma ya yi miki abin da ya fi haka. Da na san haka ne wallahi da ban kula ki ba. Ga gidan nan sai ki zo mu zauna tare ki ci uwar da za ki ci. Bari baban naki ya dawo." Tana gama faɗin haka ta hankaɗa Jidda ta faɗi, sannan ta miƙe tsaye ta fita waje. Tana goge hawayen fuskarta ta bar Jidda tana cin uban kuka a ɗaki, ta yi nadama ta tuba, kuma tuban ba na muzuru ba.
Tsakani da Allah ta tuba, kuma in dai Abdul Jabbar ya maida ita za ta zauna da Nawwara tsakani da Allah. Baban Jidda kuwa da Mami ta faɗa mishi komai ba abin da ya ce, kuma ko kallon inda Jidda take bai yi ba, hakan ba ƙaramin ƙara tsurar da Jidda ya yi ba. Tana kwance ta ji ƙarar shigowar message ɗin. Ta kai hannu za ta ɗauki wayar don ta duba su Umma suka yi sallama suka shigo ɗakin. Murmushin yaƙe ta hau yi, nan suka gaisa aka hau hira. Na'im da Amir suka maƙale a jikinta. Umma ta kalli Nawwara da Ammi ta ce, "Oh, na mance wayata a gida, ina son kiran Abba na ji Fa'iza ta taho kuwa?" Gaskiya ya kamata a kirawo a ji, cewar Ammi. Nawwara, ban wayarki na kirawo shi. Umma ta faɗi tana miƙa hannunta ba tare da wani abu ba ta miƙa mata. Ƙurawa sikirin ɗin kallo Umma ta yi. Cikin mamaki sai ta ga message an rubuta Abdul Jabbar ya turo. Buɗewa ta yi a hankali ta fara karantawa, zumbur ta miƙe tsaye tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da sauri Ammi da Nawwara suka yo kan Umma suna tambayar ta lafiya, amma ta kasa magana. Da sauri Nawwara ta ɗauki wayar ta duba. Ita ma tana karantawa wani kuka ne ya kubce mata, daman ta san ai ƙarshen alewa ƙasa, shekara wajen 3 ba ka zaune a gidan miji sai gidan iyayen shi. Dama ai wannan abin ne zai biyo baya, balle ga irin zargin da yake mata. Wayyo Allah, ga ni gare ka, ka kawo min agaji a cikin wannan halin da na tsinci kaina. Cikin tashin hankali Ammi ta ce, "Nawwara, lafiya, me ya faru?" Cikin kuka da takaici ta ce, "Ammi, ya sake ni." Riƙe Nawwara Ammi ta yi tana girgiza ta, "Me kika ce? Ban gane ba." Yaya Abdul Jabbar ne ya turo min da message ya sake ni, ba zai iya ci gaba da zama da ni ba. Amina, rayuwar nan ta ishe ni, daga wannan sai wannan, ya Allah ga ni gare ka. Ta fashe da wani irin marayan kuka. Ammi ma sosai abin ya buge ta, amma ta jure tana rarrashin Nawwara da Umma da take zaune ta zabga tagumi, ko magana ta kasa yi saboda baƙin ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da Dr. Muhammad Abdullah yake faɗi yana ja da baya daga jikin ƙofar shiga room ɗin. Ya zo zai shiga ya ji wannan labarin, waje ya samu ya zauna ya dafe kanshi, idanuwanshi sun yi ja alamar yana cikin tashin hankali na abin da ya ji. Wani tausayin Nawwara ne yake ratsa zuciyar shi, tashi tsaye ya fita daga asibitin kai tsaye airport ya nufa don ɗauko Fa'iza. Duk da bai san ta ba, amma ya ga hotonta a wayar Nawwara kuma zai gane ta.
Bai sha wahalar samun Fa'iza ba, tana tsaye riƙe da trolley sai handbag. Tana ta faman kiran wayar Umma ba a ɗauka ba, haka wayar Nawwara ma gaba ɗaya ba a ɗauka ba don duk a ruɗe suke. Sallama ta ji an yi mata cikin murya mai daɗi, da sauri ta juyo. Suka haɗa ido da Dr. Muhammad Abdullah yana mata murmushi. Gaban Fa'iza ne ya faɗi lokaci ɗaya, da ƙyar ta iya amsa mishi sallamar. Ke ce Fa'iza ko sista ɗin Nawwara? Cikin mamaki Fa'iza ta ce, "Ya aka yi ka san ni, malam?" ‘Yar dariya ya yi sannan ya ce, "Ba abin mamaki ba ne don na san ki, so ki kwantar da hankalinki, ba sace ki zan yi ba." Ɗan hararar shi ta yi tana cewa, "Ban san ko kai wane ba, don haka ba zan bi ka ba." Ɗan taɓe baki ya yi kafin ya ce, "Sunana Dr. Muhammad Abdullah, ni ne likitan da yake kula da Nawwara." Ɗan murmushi ta yi sannan ta ce, "Ok, yanzu suna ina?" "Tana hospital, sai ta ƙara samun sauƙi zan sallame ta." Ya ƙarasa faɗi yana riƙo trolley ɗin hannunta ya saka a mota tukunna suka shiga suna 'yar hirarsu har suka ƙaraso asibitin. Har ɗakin da Nawwara take ya nuna mata, cikin tsananin farin ciki ta nufi ɗakin. Jikinta ne ya yi sanyi lokacin da ta tarar da Umma da Nawwara da Ammi cikin wani irin yanayi. A rikice ta fara tambayar abin da ya faru. Ammi ce ta yi ƙoƙarin sanar da Fa'iza har da kukan tausayin Nawwara, haka ta rungume ta suna kuka. A wannan lokacin Dr. Muhammad ya sallami Nawwara daga asibitin, ta samu lafiya sosai kuma ba ƙaramin kulawa yake ba ta ba ita da twins ɗinta. Abin har mamaki yake ba wa su Umma, duk wajen wani shaƙatawa haka zai kwashe su ya kai su. Wai don kada Nawwara ta zauna cikin kaɗaici ita ɗaya tana tunani ya haifar mata da wata matsalar. Umma ta kirawo Abba ta sanar da shi abin da Abdul Jabbar ya yi, ai kuwa ranshi ya ɓaci sosai. A nan yake sanar da ita.
Ai nan ma ya saki Jidda tare da yi mata shegen duka, ashe ita ta shirya wa Nawwara wannan makircin. Ita da ƙawarta. Mahaifin Jidda ne ya je ya sanar da Abba. Sosai Umma ta yarda Jidda za ta aikata abin da ya fi haka ma a kan kishi. Umma ba ta ɓoye wa Nawwara da Ammi abin da ya faru ba, duk da kuwa Jidda 'yar ƙanwarta ce. Daman Fa'iza ta daɗe tana zargin hakan. Ammi kuwa ba ta ji daɗin sakin Jidda da ya yi ba. Nawwara kuwa ba za ka fahimci halin da take ciki ba a wannan lokacin. Jidda sosai ta yi nadamar abin da ta aikata, ga shegen uban aiki da take sha a gidan. Ita ce girkin safe da na rana da na dare, wanke-wanke, wankin kayan Mami da na babanta. Haka dama ya ce ya daina ba da wankin shi tun daga mai wanki ya samu. Komai na gidan nan ita take yi tun ba ta iya ba har ta zo ta ƙware. Ta yi baƙi ta rame sosai, ga aikin nata ma baban nata ya soke shi. Tuni sun yi baram-baram da Farida a karo na biyu kenan, ta yi kuka sosai ta yi nadama. Ga Abdul ko sake waiwayar ta bai yi ba, ko ta kirawo shi ba ya picking ɗin wayar. Sai dai ta yi ta tura mishi saƙo a waya na ba da haƙuri kullum, amma in ta tura mishi a banza don babu reply. Duk ta bi ta zama wata iri kamar ba Jidda 'yar gayu da son hutun da aka sani ba. Daga ƙarshe ma wata makarantar Islamiyya ta nema a layinsu take zuwa. Ta zama so silent ko da yaushe, kullum cikin neman gafarar Ubangiji take abin laifukan da ta aikata. Iyayenta ma sun haƙura ganin yadda ta shiryu, sun janyo ta a jikinsu, kulawa sosai suke ba ta. Tunda ta gane kuskuren da ta aikata, ga shi har ta shiga Islamiyya ita da kanta. Ita da kanta yanzu ta fi jin daɗin rayuwarta fiye da ta baya. Babban burinta na ƙarshe ta nemi yafiyar Nawwara, sannan Abdul ya mai da ita ɗakinta. Yana kwance a ɗaki rungume da hoton Nawwara, ya rame gaba ɗaya, ko abincin kirki ba ya iya ci, kullum cikin tunani yake. Ana cikin haka aka neme shi a wurin aiki, dole haka ya tarkata ya tafi Abuja. Ba don ya so ba, aikin da ya tarar a gaban shi kusan shi ne ya ɗan rage mishi tunani don kusan kodayaushe yana busy. Ya dage da addu'ar Allah ya kawo mishi mafita. Ko lokacin da suka yi waya da Abdulkarim sai da yake faɗa mai bai ji daɗin abin da ya yi ba, ya ba shi haƙuri tare da rarrashinsa hakan ya. Alhamdulillah, sauƙi ya sami wajen Nawwara, ta dawo normal. Ƙasar London ta karɓe ta don ta ƙara kyau, fatarta ta murje ta yi wani irin fresh. Haka ma twins ɗinta sun ƙara girma, kamannin Abdul yana daɗa fitowa a jikin yaran. Sun shiga ran Dr. Muhammad sosai. Da haka suka share watanni 3 a London tukunna suka fara haramar komawa Naija. Dr. Muhammad ne ya kai su wani katafaren shopping mall. Ya kai su, kowacce ta zaɓi abin da take so, Nawwara da Fa'iza sai Na'im da Amir. Nawwara kasa ɗaukan komai ta sai wani turare designer mai matuƙar sanyin ƙamshi kawai ta ɗauka. Kallon ta ya cikin wani irin salo, ya yi ƙasa da muryar shi ya ce, "Mamin Na'im, don Allah ki saki jikinki ki ɗauki duk abin da ya yi miki, please." Kallon shi ta yi fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Haba doctor, ai na ɗauki turaren, wannan ma ya isa, na gode." Bai ƙara cewa komai ba, ya yi gaba ya fara ɗiban kayayyaki, binsa da kallo ta yi. Tun yanzu ba ta gama karantar shi ba, ƙiris yake jira ya bayyana mata abin da yake cikin zuciyar shi. To haka ya yi mata shopping na daban masu matuƙar kyau da tsada, har Fa'iza tana tsokanar shi, ita ma Fa'izan ta yaba da Dr. Muhammad don yana da halayya masu kyau, kuma za ta yi farin ciki da hakan in dai wannan haɗin ya tabbata. Yau misalin ƙarfe 7 na dare flight ɗin su Nawwara zai tashi zuwa Naija. Suna tsaye a jikin motar Dr. Muhammad a cikin airport ɗin, Ammi da Umma suna zaune a can wani ɓangare. Fa'iza da twins sun gama sallama da Muhammad sun tafi wajen su Umma, aka bar shi da Nawwara a tsaye a cikin wani irin yanayi ya ce, "Shi kenan za ki gudu ki bar ni, sai kuma yaushe?" Cikin sigar zolaya ta ce, "Sai wata rana." Haɗe fuska ya yi yayin da ya ba ta dariya, don shi mutum ne ma'abocin fara'a, hararta ya yi ya ce, "Nawwara, dole ki yi min dariya mana, kin gama sa zuciyata ta saba da ke, za ki ce min sai wata rana?"
Shiru ta yi ta sunkuyar da kanta tana ɗan wasa da zoben hannunta. Cikin sanyin murya ya ce, "A yau na yi niyyar tona miki zuciyata, Nawwara, ina son ki. Tun lokacin da na ɗora idanuwana a kanki na ji ina ƙaunar ki. Saura 'yan watanni na dawo Najeriya da zama, gaba ɗaya na so tare za mu koma, so hakan bai samu ba." Tun da ya fara maganar shi kanta yana sunkuye, daman ai ta daɗe tana ganin alamun hakan a tattare da shi. Haka dai ya yi ta tona mata asirin zuciyar shi ta yanda ya kamu da son ta. Sosai ta tausaya mishi, ita gaba ɗaya zuciyarta babu son wani ɗa namiji idan ba gwarzonta ba Abdul-Jabbar, kuma ba za ta taɓa son wani ba kamar shi. Sai dai wani ikon Allah suna nan tsaye har zuwa lokacin da aka kirawo sunanta. Ita ce kusan ta ƙarshen shiga jirgin saboda yadda Dr. Muhammad ya tsare ta da zafafan kalaman shi.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.